Akwai wani zargi da ya yi na cewar su majalisar sun yi cushen kuɗi wanda ya kai tiriliyan 3 har ma da ɗigo 7, wadda faɗin haka ke da wuya, maimakon inda a ce kamar akwai gaskiya, domin wannan abin shi ya kawo mana ma zargin cewar da mu da al'ummar Najeriya zargin cewar lalle wannan abun to akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa, wannan zargi da ya yi. Domin inda a ce zargin da ya yi misali ba gaskiya ba ne, me yasa a take maimakon a yi bincike a duba, ba wani maganar bincike akan wannan abu, kawai shikenan sai dai muka ga cewar an cire shi ko an sallame shi daga ne zan ce, ko kuma an yi suspending ɗinsa, an yau an dakatar da shi daga aikinsa har na tsawon watanni kamar 3. To haka kenan ana sa ran an yi haka ne domin maganar nan gaskiya ce, kuma domin kada sake samun daman faɗin wani abu ko gano wani abu ko bincike akan wani abu ya ƙara bayyana abin da ya gani watakila. Shi yasa aka yi maza aka ma cire shi ga gidan. Ai sai ya gani kafin ya faɗa, sai ya ji kafin ya faɗa. Sunana Ambassador Abdullahi Bakoji Adamu, ni ne shugaban ƙungiyar nan ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen tarayyar Najeriya, wato Country Director na International Human Rights Commission.
To, akwai sanarwa da kuka fitar baya-bayan nan, me wannan sanarwa ta ƙunsa?
To, abin da sanarwar nan ta ƙunsa shine wato abubuwa ne marasa daɗi da suka faru a tarayyar Najeriya, inda muka bashi kamar taken a kowane lokaci ana barin jaki ana dukan taiki. Ma'ana abin da ya kamata a ce an yi ba shi ake yi ba, wadda ya kamata a ce an hukunta ba shi ake hukuntawa ba a tarayyar na Najeriya. Wadda muke ga wannan kuma kuskure ne mai girman gaske wadda zai kawo saɓani da kuma rashin amincewa ga su 'yan ƙasar, wato tarayyar Najeriya. Ma'ana musamman dai abin da muka yi magana a kai shine batun wannan sanata mai suna Sanata Abdul Ningi, wanda ya fito daga jihar Bauchi, wanda a cikin kasafin kuɗin tarayyar Najeriya ta wannan shekara ta 2024, wato 2024 ɗin nan, akwai wani zargi da ya yi na cewar su majalisar sun yi cushen kuɗi wanda ya kai tiriliyan 3 har ma da ɗigo 7, wadda faɗin haka ke da wuya, maimakon inda a ce kamar akwai gaskiya, domin wannan abin shi ya kawo mana ma zargin cewar da mu da al'ummar Najeriya zargin cewar lalle wannan abun to akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa, wannan zargi da ya yi. Domin inda a ce zargin da ya yi misali ba gaskiya ba ne, me yasa a take maimakon a yi bincike a duba, ba wani maganar bincike akan wannan abu, kawai shikenan sai dai muka ga cewar an cire shi ko an sallame shi daga ne zan ce, ko kuma an yi suspending ɗinsa, an yau an dakatar da shi daga aikinsa har na tsawon watanni kamar 3. To haka kenan ana sa ran an yi haka ne domin maganar nan gaskiya ce, kuma domin kada sake samun daman faɗin wani abu ko gano wani abu ko bincike akan wani abu ya ƙara bayyana abin da ya gani watakila. Shi yasa aka yi maza aka ma cire shi ga gidan. Ai sai ya gani kafin ya faɗa, sai ya ji kafin ya faɗa. Saboda haka tun da ba a yi da shi, baya cikin wannan gida, ba zai ma san me ake kukkullawa ba. To wannan mu shine zargin mu, mu da sauran al'umma. Sakamakon haka muka ga lalle wannan abu yana da matuƙar muhimmanci a tarayyar Najeriya, domin wakilan nan da shi shugaban majalisa da su kansu dukkaninsu wakilanmu ne, kuma mu muka kai, mu muka tura su, domin inda a ce mu 'yan ƙasa ba mu zaɓe su ba, ba za su kai ga wannan matsayin ba, wannan kujerar ba za su kai ta ba. Saboda haka muke ga cewar kuma muna da haƙƙi ƙwarai da gaske. Akwai a cikin declaration na human rights ɗin wadda aka yi tun shekarar 1948, wato 1948, akwai sashe na 16 da sashe na 21 wanda suka ba wa 'yan ƙasa dama su ɗaukaka ƙara ko su kai ƙaran ma'aikatan gwamnati ne ko gwamnatin kanta ko ma dai wani sashe ne. Misali, idan ya yi laifi, al'umma tana da dama ta yi ƙara. Saboda haka kuma tana da dama ta yi ƙorafi, kuma tana da daman faɗin albarkacin bakinta. Akwai wannan doka a Najeriya ma a cikin Fundamental of Human Rights, wato nan chapter 4 kenan. Saboda haka da wannan muka yi dogaro Cewar mu yawanci mu ne bakunan al'umma, domin wani yana ma ƙauye bai ma san an yi wannan abun ba. Saboda haka idan aka bar shi, to zai ci gaba da zama matsala, kuma wasu ma za su yi sha'awan yi. Amma idan muka tashi tsaye, muka fito, muka yayata, muka kuma yi magana, kuma daga ƙarshe ma mu ɗauki mataki akan duk waɗanda suka yi wannan abin, idan aka tabbatar abin, aka yi bincike aka tabbatar, to in Allah da za mu ɗauki mataki a kai. Domin mu muna jin wannan abu a tarayyar Najeriya, a wannan ƙungiya tamu, abin da muka fara yi shine sai muka tura a headquarter mu ta African Region. Da muka tura su kuma daga nan aka tura headquarter mu ta da take a New York, can ƙasar America kenan. Saboda haka kuma muka yi nasara, muka samu sa'a, abin ya samu karbuwa. Akwai shi Director General na duniya din gabaki ɗaya na wannan ƙungiyar ya karɓi abin, wato Dr. Innocent Tibilimon Ahure, ya karɓa kuma ya tabbatar da cewar zai yi aiki a kai kuma zai tura duk inda ya kamata. Ya dai ba mu wasu kwanaki kamar kwana 5 ko sati ɗaya, ya ce idan har muka ga cewar ba a canza ba kuma ma ba a dawo da wannan sanatan ba, to lalle mu sake gaya masa, mu sake rubutawa, mu tura musu, in Allah da za su ga matakin da za su ɗauka a majalisar gabaki ɗayanta.
Yanzu ina matsayarku ta ƙarshe dangane da wannan batu?
Eh, matsayar mu ta ƙarshe shine har yanzu muna kan kamar sanarwa ne cewar lalle lalle a yi ƙoƙari a dawo da shi wannan sanata da aka dakatar da shi, domin a iya bincikenmu da fahimtar mu wannan laifin da ya yi ba kuskure ne wanda za a dakatar da shi ba. A'a, abu ne da ya yi wanda ya kamata yake buƙatan a yi bincike, ba wai a ce an dakatar da mutum kai tsaye ba.
Misali, idan ba da shi ba, akwai yiwuwar ku gurfana gaban kotu da su kenan, ko ya batun?
Eh, mu ka san kamar yadda na gaya maka, muna aiki ne bisa doka, kuma komai namu gaskiya ba ma yin su kai tsaye, sai mun tura musu can headquarter mu ta New York din, wato can ƙasar America kenan inda headquarter namu take. Idan muka tura musu, daga nan kuma su za su yanke mana cewar ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da ya kamata mu yi, ko kuma wanda bai kamata mu yi ba. Saboda haka mu muna da biyayya kuma muna bin doka da oda.
Saƙonka na ƙarshe akan wannan batu?
To, saƙona na ƙarshe shine lalle ya kamata al'ummar Najeriya ta farka daga baccin da take yi, musamman talakawa da masu faɗa a ji da masu kuɗinmu da masu ilimi na jami'o'i da na gidaje, wato na addini da sauransu. Ya kamata mu tashi tsaye mu nuna cewar wannan al'amari da yake faruwa a tarayyar Najeriya na zalunci da shugabanni suke yi ba daidai ba ne, domin muna da haƙƙi mu nuna musu idan sun yi ba daidai ba, kamar yadda idan wasu sun cuce su, su ma kansu a matsayinsu na shugabanni, mu masu zuwa ne mu ƙwato musu haƙƙinsu. Duk inda haƙƙin yake za mu shiga mu ƙwato musu. Domin idan ka duba yanzu wannan magana da muke ta cewar a dawo da shi Sanata Abdul Ningi, ai kaga shi ba za ka lissafa shi daga cikin talakawan Najeriya ba, za ka lissafa shi daga cikin mahukuntan Najeriya, masu kuɗin Najeriya. Saboda haka kowa ya kwanda cewar mu ba na masu kuɗi ba ne, ba kuma na talakawa ba ne, mu na kowa da kowa ne. Ba ma bin abin da ba daidai ba. Duk wanda ya rashin gaskiya, ko talaka ne ya zalunci mai kuɗi ko ma'aikaci, to in dai har aka kawo mana ko kuma muka fahimci abin, muka yi bincike, muka gane cewar an cuci wannan mutum ne, to lalle za mu bi masa haƙƙinsa. Kuma in Allah da za mu yi shiga mu yi dumu-dumu a ciki har sai mun ga abin da ya ture buzu naɗi. Kuma alhamdulillahi ba iya mu ba ne, muna da gata ƙwarai da gaske. Duk abin da ya fi ƙarfin mu, kamar yadda na faɗi, za mu tura shi headquarter mu, su kuma za su ɗau matakin da ya dace, su kuma yi hukunci da abin da ya dace ko su kai shi inda ya dace.
To, mun gode.